Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka. Ya Allah, ina roƙonka, ya Allah, ina tawassuli da kyawawan sunannakinka da idan an roƙe ka kake amsawa. Ubangiji mai izza, Ubangiji mai ɗaukaka, Ubangiji mai rahama, Ubangiji mai jin ƙai, Ubangiji mai yafiya, Ubangiji mai afuwa, ya Allah, kai muke nema, ka rubuta mu cikin wanda za ka yafewa a wannan wata, kuma ka azurta mu cikin waɗanda za su yi maka bauta, su yi maka ibada a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan wata mai tarin albarka da alkhairi. Yan uwana musulmi, cikin kurakurai da mutane suke dangane da wannan wata akan abin da ya shafi waɗannan salloli, na farko dai akwai waɗanda zaka ga suna cika masallatai ne sai inda Ramadan. Yanzu yau idan ka je masallaci da Ramadan, da azahar da la'asar a cike, magariba a cike, isha'i a cike, musamman goman farko. Amma goma ta biyu tana shiga, to sai ka ga masallacin kamar a watan Sha'ban kake, kamar a watan Zulqa'ada kake, kamar a watan Rajab kake. Mutane duk sun watse, sun gaji. Sai goman ƙarshe kuma ta zo ta cikatan 30 ɗin kenan, sai ka ga an dawo ana cika masallaci, musamman a lokacin sallar tahajjudi. Wallahi wannan ba daidai ba ne, wannan yaudarar kai ne, ɓata wa kai lokaci ne. Kuma ka sani cewa wataƙila in ka yi wannan Ramadan ɗin bana, to baɗi ba da kai za a yi ba. Ka sani a ranka cewa da yawa mutanen da sun ci burin za su yi wannan azumi, amma yau suna kabari a kwance. Yau ina zan sa kaina idan na wayi gari na tarar da kaina a cikin kabari, yan uwana suna nan suna sallah, suna azumi, suna buɗe baki, suna sahur, ni kuma ina cikin kabari ina kwance. Ban aikata aiki mai kyau ba da zan samu sauƙi a cikin kabari, ban aikata aiki mai kyau ba da zan samu rahamar Ubangiji na a cikin kabari na ba. Akwai hasarar da ta wuce wannan? Ranar nadama, yau la yanfa'u nadamu, ranar ciza yatsa, wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Kada mutum yayi abin da zai zo ya dana sani. Daga cikin kurakurai da mutane suke yi, sai ga sun fi son su je masallacin da ake karanta kula uzu bi rabbil falaki da nasi daga alamtara i ƙasa. Gani suke yi dan su yi su gama, su sallama Allah su tafi. Subhanallahi alazim. Wallahi duk limamin da yake zaki mutane daga alamtara i ƙasa da sunan tarawihi, ya sani bai yi tarawihi nan cikakkiya da ake nufi ba. Don ku ana so an ce qiyamul laili, so ake ai karatu a daɗe. Burin manufar yin tarawihi shine a daɗe a tsaye, shi yasa aka ce da ita qiyamul laili, qiyamul laili. Haka tahajjud. Me qiyam? Saboda ana daɗewa a tsaye. Ma'abuta Qur'ani, ku more wa Qur'anin ku a wannan wata, ku ta karanta shi, a yi ta bin sa a sallah, a tsaya mutum ya ji cewa yana iya tsayawa ya daɗe a sallah dan yana neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka yi mana rahama.